Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai taken Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Endoma. Ba su suka baro gidan ba sai da suka kwashe sama da awanni 3. Alhaji Munzali bai shiga motar amininsa ba. Direbansa ya kira suka wuce gida. Tunda ta ji karar hon ɗin motar mijin nasu, gabanta ya shiga lugude. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Hajiya Babba kuwa dariya take so ta yi, amma ta haɗiye ta, gudun kada ya yi tunanin wani abu. Ina Safwan, kin fito min da ɗana? Ko ko sai na ɗauki mummunan mataki a kanki? Alhaji, ka saurare ni. Wallahi ba ni na ɓatar maka da ɗa ba, Hajiya Babba ce. Kada ka ɗauki matakin da za ka yi da na sani nan gaba. Da na sani fa kika ce? Ai a yanzu ne ma na ƙara yarda ke ce kika ɓatar min da ɗana. Ni na san Hajiya Babba ba za ta taɓa yi miki sharri ba saboda tamkar ƙanwar da ta ɗauke ki. Ko kin manta zaman amincin da kuka yi da ita? Don haka, tunda na ga ba za ki fito min da ɗana ba, bari ki ga abin da zai faru. Ya ƙarasa maganar tare da fiddo waya ya kanga ta a kunne. Ku shigo ciki. Ita ce kalmar da ya faɗa tare da mayar da wayar cikin aljihunsa. Shigowar 'yan sanda maza da mata shi ya saka Hajiya ƙarama jin cikinta ya katsa. Kokawa ta fara yi da numfashinta da ke ƙoƙarin tsayawa. Ga ta nan, ku kama ta. Maganar ta sauka a cikin kunnuwanta tamkar rugugin aradu tare da hautsina saurin nutsuwarta. Gabjejiyar 'yan sanda ce ta kai wa Hajiya ƙarama cafka, da ƙarfin tsiya ta fara janta. Hanif da ke gefe kuka yake tamkar ransa zai fita. Yana ji yana gani aka fitar da mahaifiyarsa da ke faman rusa kuka tamkar ranta zai fita. Wurin Hajiya Babba ya dawo, tare da faɗuwa ya riƙe ƙafafuwanta. Ya ce, Hajiya, na roƙe ki, na haɗa ki da girman Allah, ki taimaki rayuwar mahaifiyata. Kada ki duba abin da ya faru ki yi mata hukunci, ni ya kamata ki hukunta ba ita ba. Ki ɗauki kowane irin hukunci a kaina, na ji na amince ni mai laifi ne a wurinki. Zafin marin da ta ɗauke shi da shi ne ya saka shi ganin taurari suna masa shawagi. Kai har kana da bakin da zaka tunkare ni da wata magana? Kai ne fa ka kashe min Huzaifa, shin ko ka manta ne in tuna maka? A shirye nake an rasa koma menene a kanku, amma da kuka tashi min sakayya kai da mahaifiyarka, tukwicin kashe min ɗa ɗaya tilo da na samu kuka yi. Ta ƙarashe maganar a zafafe. Farida da ke gefe, hawa yana fita daga idanuwanta, ta matso kusa da Hajiyar tana rirriƙe mata ƙafa. Ke, ba na son ki shiga gona ta, kin ji ko? Saboda ke abar tausayi ce. Kul kika ce za ki shiga faɗan da babu ruwanki. Ta ƙarasa maganar tare da bangaje Farida ta yi gaba abinta. Nan ta bar su zaune suna faman share hawaye sun rasa madafa. Ashe aminci kan iya juyewa ya koma ƙiyayya? Ko a mafarki, ban taɓa tunanin mahaifanmu za su tsinci kansu a cikin wannan yanayin ba. Hanif ya ƙarasa maganar tare da share hawayen da ke tsere a fuskarsa. Alhaji Munzali shi ne kaɗai madogara a gare ku, wanda zai iya saka shi kuma ya hana shi, ya faɗa a cikin ransa tare da ficewa daga gidan duk da duhun daren da ya fara. Iya kuwa irin barcin da ta ga bakon na yi shine ya tayar mata da hankali, ta fara tunanin ko dai ya mutu ne. Sai da ta ƙura masa ido ne ta fahimci har yanzu yana raye, wani irin bacci ne da bata taɓa ganin irinsa ba yake yi. Shawarar da yafin da ta bata akan ta sanar da mai gari halin da ake ciki, ita ta ɗauka, bata ɓata lokaci ba ta nufi gidan mai gari. Sai dai tunda ya hango ta ya ji gabansa ya faɗi, domin tun ranar da suka zama sanadiyar mutuwar ɗansa, ya shata wa dukkan wani ahali nasa layi, ko alama baya so ya ga ɗaya daga cikin dangin Bintu. Bayan ta gama kora masa bayani, shiru yayi kafin ya kalle ta ya ce, in dai zaki iya riƙe shi kafin bayyanar ahalinsa babu damuwa. Ni dai a yanzu ba zan ce miki zan iya ɗaukar nauyin waɗannan mutanen ba, saboda na yi babu adadi ban ji daɗi ba, ranka shi daɗe, duk da ba wani ƙarfi ne da ni ba, amma zan yi iyakar ƙoƙari na wurin riƙe shi. Amfanin faɗa maka shi ne kada in yi gaban kaina. Iya ta ƙare maganar cikin ladabi. Duk da tana matuƙar jin haushi, mai gari shine ummul aba'isin barin Bintu garin. Babu damuwa, Ubangiji ya bayyana danginsa, mai gari ya faɗa. Ita kuma ta amsa da amin tare da nufar gida. Sai dai abin da ya bata mamaki, har ta koma gida bai farka daga baccin ba, duk da duhun magariba da ya fara. Wata zuciyar ce ta shawarce ta akan ta tayar da shi ko sallah ya samu yayi. Kafaɗarsa ta fara bubbugawa a hankali tana masa magana, lamsassun idanunsa ya buɗe tare da sauke su akan Iya. Ka tashi ka yi koda sallah ce, bawan Allah. Ita sallah duk a halin da bawa ya tsinci kansa ya kamata a ce bai yi sakaci da ita ba. Shiru yayi ba tare da yayi magana ba. Sai dai ga dukkan alamu yana so ne yayi magana, hali ne bai samu ba. Fahimtarsa Iya ta yi, da sauri ta zuba masa ruwa a cikin buta. Ita ta taimaka masa yayi alwala ya tayar da sallah daga zaune, sakamakon kafafunsa da ba za su iya ɗaukarsa ba. Samun kanta ta yi da kafe shi da idanu, Shuhuda ce ta faɗo masa a rai.
Ubangiji baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Allah bai rubuta za ki ga waɗannan lamura ba. Ubangiji ya gafarta miki Shahuda, ya sa Bintu tana hannu na gari, ya tsare ta a duk inda take. Bakon ya ɗago da kansa yayi, wanda gama sallarsa kenan ya ji ta ambaci wani suna, da sauri ya buɗe baki da nufin magana, sai dai bakin nasa ya kasa farta abin da bakinsa ke sanya amayo. Iya ta kula da halin da yake ciki, ta ce, "Me kake buƙata? Ko wani abu za a baka?" Shiru yayi ya kasa cewa komai, sai hawaye da ke faman tsere akan fuskarsa. Tausayinsa ne ya ƙara kama Iya, sauran abincin da ta rage ne ta ɗauko ta miƙa masa. A maimakon ya ci, sai gani ta yi yayi juyawa abincin baya, yana share hawaye. Ta rasa me ke mata daɗi. Abin da ta fahimta, wannan bawan Allah kafin matsalar nan ta same shi yana magana. Yanzu ne dai sam baya iya magana, amma yana jin abin da take faɗa. Ubangiji ya baka lafiya. Da a ce ina da wasu kuɗi, zuwa gobe zan kai ka a duba lafiyarka. Ta ƙare magana tare da shiga ɗakinta, ta gyara masa wurin da zai kwanta. Hajiya ƙarama kuwa tun bayan kaita da aka yi take ta shan nau'ikan azaba kala-kala, amma abu ɗaya take faɗa, ba ita bace Hajiya babba ce. Zuwan mijin nata ya saka aka fito da ita. Kuka ta fashe da shi domin a tunaninta ya zo ne ya tafi da ita. Sai dai jin abin da ya faɗa, ta fahimci tana cikin lukutar masifa. In dai bata faɗa muku inda ta kai min ɗa ba, ku ci gaba da tuhumarta har sai ta amsa laifinta. Alhaji, kada ka yi min haka. Wallahi idan ka tafi ka bar ni da mutanen nan, kashe ni za su yi. Su kashe ki, ba ni da asara. Ke ma ba ɗana kika ɓatar ba? Ban ɓatar maka da kowa ba, laifin Hajiya babba ne, ita ce ta aikata komai. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin riƙe ƙafar Alhaji. A fusace miƙe tare nuna ta da yatsa ya ce, "Muddin bata faɗa muku inda ɗana yake ba, ku ci gaba da yi mata hukunci har sai ta yi laushi ta faɗa muku gaskiya." Yana kaiwa nan ya fice daga ofis ɗin. DPO ya bi bayansa, amma Alhaji, sai nake ganin kamar ka bar mu mu kamo wannan Hajiya babban da take ta faman faɗa. Kada ka yi amfani da abin da take faɗa, duk ƙarya ce, ku dai ku tabbatar da kun matsa mata yadda ya kamata. Alhaji Bashir ya ƙarasa maganar a kufule, ba gardama na yi maka ba Alhaji, amma ya kamata a duba abin da take faɗa. Gaskiya jikina na bani wannan Hajiya babbar take kira akwai alamun tambaya a kanta. Ka duba ka ga irin azabar da muka bata. Amma har yanzu duk tambayar da muka yi mata sai ta ce Hajiya babba ce. Inda hali a duba maganarta. A yanzu kam Alhaji ya kai makurar kurewa da maganar DPO. Ya ce, ina ga kamar aikin nan dai ba za ku iya yin sa ba. Zuwa gobe idan ka san aikin nan ya fi ƙarfin ku, kawai ka sanar da ni. Yana kai aya ya faɗa mota ba tare da jin ta bakin DPO ba. Murmushi DPO ya yi domin ya fahimci kamar fushi Alhajin ya yi. Hajiya babba kuwa ganin dare ya yi bai dawo ba ya saka ta shiga damuwa. Kada fa su yi mata shigo-shigo ba zurfi. Tana nan tana jiran mummunan labari. Kar a ce yana nan zai fito da matarsa. Motsin shigowar Alhajin ce ta katse mata tunani. Da sauri ta miƙe tana tambayarsa, Alhaji yaya, ka amso Hajiya ƙaramar ne? Ni dai ka taimaka ka amso ta, ko don albarkacin yaranta. Yanzu suka bar wurin nan suna ta faman yi min kuka. Kallon baki da hankali ya jefa mata, kafin ya ɗora da faɗin, in sako ta bayan ta ɓatar min da ɗana? Shin ko dai akwai hannunki a ciki ne? Gabanta ne ya tsinke ya faɗi. Ta ce, ni Allah ya tsare ni Alhaji. Ya za a yi in ci amanar ka in yi maka wannan aika-aikar? To ki fita a maganar Hajiya ƙarama. Idan ba haka ba ke ma za ki take mata baya ba da jimawa ba. Ƙirji ta dafe a gigice ta ce, ni kaza, to ai kan babu ruwana. Maganar ma ba zan kuma yi maka ba. Allah ya huci zuciyarka. Bai tsaya ta amsa ba ya shige ɗakinsa. Dariyar mugunta ta yi tare da zaunawa ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta ce, a tunaninka zan so a sako ta ne? Ai ba ku isa ba wallahi. Dama gwada ka na yi in ga shin magani na yana aiki, sai kuma na ga aikin nasa ya wuce misali. Ka yi mata mummunar tsana. Farida da ke kallonta ne ya saka ta jin faɗuwar gaba. Kika kafe ni da idanu kamar mayya. Ai tunda na fara maganar na kula kina min laɓe. Ƙyale ki kawai na yi. Saboda ko kin ji babu bakin da zaki sanar da wani. Don haka ki fita ido na in rufe. Kada ki bari in waiwayo kanki wallahi. Ta ƙarasa maganar tare da aika mata da mugun kallon da ya saka Farida shigewa cikin ɗaki babu shiri. Miƙewa ta ita ma ta shige ɗakinta. Hanif kuwa bai samu ya ga Alhaji Munzali ba sai cikin dare, bayan ya gama juye masa abin da ya faru. Salati da salallami ya hauyi cike da tashin hankali. Yanzu Bashir ɗin ne ya aikata abu tamkar a mafarki? Matarsa ta sunna ya ɗauka ya kai wa jami'an tsaro? Hajiya babba ce ta riƙa ziga shi wallahi. Dan Allah ka taimaka ka yi masa magana ya saka a sako Hajiya. Idan muka je ko ganin ta ba a bari muna yi. Kada ka damu Hanif. Insha Allah gobe goben nan mahaifiyarka za ta dawo gida. Ai ko ma menene ta aikata masa bai kamata a ce ya miƙa ta ga hukuma ba. Yanzu tun da dare yayi, ka bari idan Allah ya kai mu gari ya waye zan yi muku darar mikiya a gidan. Da wannan magana Hanif ya samu hankalinsa ya kwanta. Kamar yadda ya faɗa, asubahin fari suka dira a gidan. Hajiya babba bakin ciki kamar ya kashe ta. Ga dukkan alamu Munzali yana so ya shiga gonarta. In banda haka, Me zai saka ya matsa dole sai an fito da Hajiya Ƙarama? Da ƙyar da suɗin goshi Alhaji Bashir ya amince za a je police station ɗin, amma fa ba lallai ya yarda a sako Hajiya Ƙarama ba, muddin bata fito masa da ɗansa ba. Da wannan shawarar suka nufi police station. Yanda suka ga Hajiya Ƙarama ta koma ta yi duhu, jikinta duk sawun duka, ga cizon sauro ta ko'ina. Shine ya ƙara tayar da hankalin Hanif. Tana ganin su ta fashe da kuka. Hankali a tashe Alhaji Munzali ya fara faɗin. Yanzu Bashir, da hankalinka zaka kawo iyalinka ka jefa ta cikin mawuyacin hali? Anya kuwa kana cikin nutsuwarka? Kamata yayi ka fara bincike kafin ɗaukar mataki. Ba za ka gane halin wannan munafukar ba ne. Ba dan ina tausar zuciyata ba, da tuntuni na yi mata saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan an shiga tsakanina da Alhaji. Ni za a saka? Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Ki shiru Hajiya, ba a nan ya kamata mu yi wannan maganar ba, mu je gida kawai. Ya ƙarasa maganar tare da kama hannun Alhaji Bashir suka fita waje. Hankalin Hajiya Ƙarama bai kwanta ba, sai da ta ga an rabo ta da gurin sun kama hanyar gida. Alƙawari ta yi har gurin Allah, a yau sai ta fasa ƙwan da warinsa sai ya shafi kowa. Ba ƙaramin tashin hankali Hajiya Babba ta shiga ba ganin an dawo da abokiyar zamanta cikin gidan. Kowa ya hallara a falon an yi tsit. Miƙewar da Hajiya Ƙarama ta yi shine ya saka kowa kafe ta da idanu. Ku jira ni, ina dawowa. Abin da ta faɗa kenan ta sa kai ta fita daga cikin falon. Wani irin hautsinawa cikin Hajiya Babba yayi. Kada fa a ce abin da take tunani ne za ta aikata. Ina, ba zan bari hakan ta faru ba. Miƙewar da za ta yi, sai ganin Hajiya Ƙarama ta yi riƙe da abin da ya saka Hajiya Babba faɗuwa. Lokaci ɗaya ta fara ja da baya tana furta, "Kada ki yi min haka." Hankalin kowa akan Hajiya Ƙarama da ke riƙe da wani ƙwarangwal, jikinsa duk ƙasa, ga wasu allurai an soke a jikinsa ta ko'ina. Zumbur Alhaji Bashir ya miƙe yana mai dafe kansa da ya ji tamkar ana sara masa gatari a tsakiyarsa. Munzali, riƙe ni, bibbiyu nake ganin kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Bashir ya faɗa yana faman taga-taga kamar zai faɗi. Kafin Munzali ya riƙe shi har ya kai ƙasa. Mummunan ƙara Hajiya Babba ta ƙwalla, sai gani suka yi ita ma ta mimmiƙe. Alhaji Munzali da ke tsaye kallon abin yake tamkar almara. Yanda lokaci ɗaya gidan ya rikice ya koma tamkar an yi kwana da kwanaki ana tashin hankali. Wa zai kai wa agaji? Aminin sa ko kuma matarsa da ke kwance kamar matacciya? Abin da ya ga Hajiya Ƙarama ta aikata ne ya saka shi dawowa cikin hayyacinsa. Da matuƙar sauri ya take mata baya, sai dai kafin ya cin mata, ta bankawa ƙwarangwal ɗin man fetur da ashana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me haka ke faruwa? Kada ki zama sanadiyyar mutuwar mutane har guda biyu mana. Ya ƙarasa maganar cikin firgici da zallar tashin hankali. Ta ce, kai cona, a yau ne na samu kaina cikin farin ciki. Duk da kasancewar mun kasance masu kuskure, ƙullin da muka jima da ƙullawa a yau na warware shi. Ko da zan rasa rayuwata, ni na san na rage kaɗan daga cikin haƙƙoƙin da muka ɗauka. Maimakon ya fahimci abin da Hajiya Ƙarama ta faɗa, sai ma ta ƙara jefa shi cikin duniyar tunani. Ƙwaƙwalwarsa ta cunkushe. Dadi ya farfaɗo, ya ji muryar Hanif ta daki dodon kunnensa. Rigirgen shiga ɗakin suka yi, musamman Hajiya Ƙarama da ta san kwanan zancen. Dafa da kansa yake tare da ƙarewa dukkan wanda ke cikin ɗakin kallo. Tamkar wani sabuwar haihuwa. Sannu, me ke maka ciwo? Ko dai mu tafi asibiti ne? Alhaji Munzali ya faɗa cike da kulawa. Girgiza kai yayi tare da yi masa alama da hannu. Hajiya Babba ce ta farka tare da miƙewa zumbar tana mai ja da baya. Shikenan, komai ya zo ƙarshe. Abin da muka yi shekara da shekaru muna ƙullawa, mun ba shi kulawa, mun kashe mahaukatan kuɗi kafin aikin nan ya kammalu. A cikin 'yan sa'o'i kin lalata komai. Na sani ya dawo cikin hayyacinsa. Abin da ya rage mana shine mu karɓi mummunan takardar mu da hannun hagu. Ba Alhaji Munzali kaɗai ba, hatta Alhaji Bashir da kansa ke sunkuye a ƙasa, abubuwa na dawo masa ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya girgiza da jin abin da ta faɗa. Ke ce mafari, ko kuma in ce wadda ta yi sanadiyyar lalacewar komai. Kin kasa yadda da ƙaddarar da Allah ya jefa miki ta rasa ɗanki. Kin yi wa Safwan kurciya kin ce ni ce. Na yarda komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Kuma komai daɗin da asiri ya yi maka lokaci gare shi, babu jimawa zai lalace. Ina Sumayya, ina Safwan, Munzali, ina dangina? Ya ƙarasa maganar cikin tashin hankali. Kallon kallo suka fara cike da mamakin jin abin da ya faɗa. Sumayya kuma Bashir? Shin ka manta Sumayya tun bayan haihuwar Safwan take fama da rashin lafiya? Bayan wasu shekaru kuma tace gagarin ku nan? Ko dai mu je asibiti ne, mu ne nan muka aikata komai. Alhaji, ka yafe mana. Ni dai na yi nadamar biye wa Hajiya Babba da na yi. Yau ga mu muna shirin karɓar hukuncin abin da muka aikata. Sumayya ba normal mutuwa ta yi ba. Mu ne nan muka je wurin boka ya yi mana aiki a kanta. Amma dai Hajiya Ƙarama, Allah ya tsine miki albarka. Kin banka da sirrinmu. Wayyo ni kaina, shikenan Allah ya rufa mana asiri, ke kuma kin buɗe shi. Hajiya Babba ta faɗa tana faman ihun kuka. Idanunsa kaɗawa suka yi jajir.
Irin miƙewar da suka ga yayi a firgice, kowannensu ta fara ja da baya. Ba tafiya za ku yi ba, ku sanar da ni yanda aka haihu a ragaya. Ku ba kowa ba ne face 'yan aikin gidan nan da Sumayya ta saka na ɗauka saboda tausayin rayuwarku da take yi. Shin da gaske ne ku ne kuka kashe min Zainab ɗita? Kada ka taɓa lafiyarmu, wallahi zan faɗa maka ainihin abin da ya faru. Alhaji, na roƙe ka, ka bar mu da lafiyarmu, domin a yau ne za ka ji komai. Zan kuma sanar da kai ainihin wane ne mu. Hajiya ƙarama ta faɗi maganar cikin gigita, da sauri Alhaji Munzali ya rirriƙe shi, ya ce kaga fushi ba naka ba ne. Idan hankali ya ɓata, hankali ake sakawa ya dawo da shi. Munzali, ka bar ni in babbake matan nan, ya faɗa yana ƙoƙarin fita daga falon. Ba za ka babbake su ba. Tsayawa za ka yi su baka labarin muguntar da suka jima suna aikata maka. Ya tsinkayo muryar Bintu na faɗa. Tamkar raƙumi da akala ya koma ya zauna tare da kafe su da jajayen idanuwansa. Tsumu-tsumu Hajiya babba ta yi, ji take yi tamkar ta ratsa ƙasa ta shige. Domin wannan kwan da Hajiya ƙarama ke neman fasawa daidai yake da rasa rayukansu. Maganar da Hajiya ƙarama ta fasa ce ta saka ta dakatarwa. Shi kenan yau mai kwatarsa a wurin mijin nasa sai Allah. Shekara 27 da suka shuɗe, zaune suke cikin falo ita da mijin nata, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kyakkyawar mace ce ajin farko, wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta haɗa iri da Turawa. Gefenta kayan marmari ne wanda mijin nata ke yankawa yana miƙa mata. Karɓa take yi cikin so da ƙauna tana sakawa a baki. Sumayya, kamar ba kya son cin kayan marmarin nan ko? Ko dai sun daina miki daɗi ne? Faɗa min, in haihuwar ce mu tafi asibiti tun kafin ki galabaita. Murmushi ta yi tare da kallon mijin nata da ko alama baya so ya ga damuwarta. Ta ce haba Alhaji, cikin wata 8 da kwanaki zaka ce mu je asibiti? Lokacin haihuwar bai yi ba ai da saura. To Ubangiji ya raba lafiya. Ita kuma ta amsa da amin. Shigowar 'yan aikinta guda biyu ne ya saka dukkan wani annuri da ke fuskar Alhaji Naira ya ƙaura. Dukawa suka yi har ƙasa. Dama cewa muka yi mun gama aikin, ko akwai wani abu da za a dafa miki? A'a Karima, bana buƙatar komai. Ku je kuma ku zauna ku huta kun ji? Godiya suka yi tare nufar ɓangaren su. Ajiyar zuciyar ta ji mijin nata ya sauke ne ta saka ta kallon inda yake. Yace Sumayya, Allah ya sani 'yan aikin nan da kika saka na ɗauka ko alama ba su yi min ba. Kwata-kwata hankalina ya kasa kwanciya da su. Har ma gara Zainab da muka fara ɗauka da farko. Amma kin ga Karimar can ko ganin ta bana sanyi. Ka yi haƙuri kuma ka saka a ranka taimako muka yi. Ubangiji zai duba mu ya saka mana ta yanda ba mu zato ba. Alhaji, su duka biyun nan sun zo cikin mawuyacin hali suna neman taimako ko aiki ne mu ba su. Da ba mu ɗauke su ba da yanzu Allah ne masanin halin da za su tsinci kansu a ciki. Ya ce, ke dai Allah ya kyauta kawai. Amma wallahi sam na kasa aminta da mutanen nan. Jikina na bani babu alkhairi a tattare da su. Ta ce subhanallah, ka daina faɗin haka mana. Insha Allah su ɗan alkhairi ne a tattare da mu. Ganin ta kasa fahimtar abin da ya jima yana so ya fahimtar da ita, dole ya ja bakinsa ya shiru. Karima da Zainabu kuwa tunda suka koma ɓangaren su suke tattaunawa akan yadda za su bullo wa lamarin, domin sun lura da irin kallon tsanar da Alhaji Bashir Naira ke aika musu. Karima, anya bokan nan ba kuɗin mu yake ci ba? Ki duba fa ki gani, dukkan abin da muka mallaka tafiya yake yi tamkar ana kunna masa wuta, amma har yau babu biyan buƙata. Ni dai na fara sarewa. Kin ji matsalar ki ko Zainabu? Ai a cikin tafiyar nan babu sarewa. Jikina yana bani nan da ƙanƙanin lokaci za mu auri Alhaji mu zama manya-manyan hajiyoyi wanda za a riƙa kwatance da su. Za mu koma ƙauyukanmu mu riƙa ɓarin kuɗi. Su gane zuwa birni ta yi riba, domin ni dama can na tsana aure a ƙauyenmu. Shi ya sa ma na shigo birni neman aikatau. Wadda tsautsayi ta saka ta ɗauke ni in kashe ta na aure mijin. Karima ta ƙarasa maganar tare da hango kanta a inda Allah bai ajiye ta ba. Karima, ni fa tsoro kike bani. Na riga ki zuwa gidan nan da jimawa. Ƙaunar Alhaji Bashir nake yi tamkar raina, amma na kasa aikata komai. Sai dai da suka ɗauke ki aiki, a lokacin ne na fahimci kin fi ni iya mugunta da makirci. Ke dai zauna nan, ai da a ce ni ce na samu damar zuwa gidan nan a farko, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Da tuni na auri Alhaji Bashir tare da yin bake bake akan dukiyarsa. Hatta wancan mai zubin mayin da tuni na saita mata hanya. Karima ta ƙarasa maganar tana fiddo wani ƙullin magani a katararta. Ta ce kin ga wannan? Shine kankat. Boka ya shaida mana muna zuba mata shi a abinci idan ta ci, magana ta ƙare sai dai wata ba ita ba. Za ta haihu ne ba tare da lokacin haihuwarta yayi ba. Daga nan kuma za ta kamu da rashin lafiya mai tsanani wadda ita ce za ta zama ajalinta. Amma Karima, kina ganin za mu iya saka mata shi ga abinci? Ni dai a tsorace nake, kada ta ci wani abu ya same ta, a gane a cikin abinci ta ci, mijinta ya saka a kulle mu. Kin ga a maimakon cikar burinmu na aurensa sai mu ƙare a kurkuku. A fusace Karima ta ce, kin ga in kin san ba za ki iya tafiyar nan ba, tun wuri ki sanar da ni in cire ki.
Me yasa zaki riƙa yi mana mugun baki? Salon ki saka aikin ya ƙi tafiya yanda ake buƙata. Allah ya huci zuciyarki. Yanzu da yaushe za mu saka mata maganin? Yauwa, yanzu na ji batu. Kuma yanzu kika dawo bisa hanya. Zuba mata maganin nan ba zai yi wahala ba. Kin manta mu ne masu dafa mata abinci? Don haka ki bar komai a hannuna. Ni ce nake da tabbacin zan aikata komai ba tare da matsala ba. Aike idan na yi gigin baki aikin, na san cikin ruwan sanyi zaki tona mana asiri. Gaskiya ni kaina na fi aminta da ki komai da kanki domin ba zan iya ba. Da wannan shawarar suka kwana. Wayewar gari Karima bata ta zuba mata maganin a abincin safe ba, ta fi so ta zuba mata shi da rana, ta yanda abubuwan da suka tsara za su tafi yanda ake so. Sumayya kuwa tun wayewar garin yau take jin gabanta na faɗuwa. Ga wani irin motsi da cikinta ke yi tamkar zai iso duniya ba da jimawa ba. Fahimtar halin da take ciki yayi, sai dai babu yadda bai yi da ita ba akan su je asibiti, amma ta ce wai ba haihuwa ba ce. Babu yanda ya iya, dole ya haƙura domin baya son ɓacin ranta ko alama. Wajen ƙarfe 11 na rana, tankokinsa na fetur aka tabbatar masa da sun ƙaraso tun jiya da daddare. Bai ɓata lokaci ba, ya faɗa wa Sumayya tare da ficewa a gidan ba don ya so ba. Wannan abu ya yi wa Karima daɗi ba kaɗan ba, saboda ko babu komai ta samu damar aiwatar da aikin ta yadda ya kamata. Bayan ta gama haɗa mata abinci, kasancewar yau ita kaɗai ce za ta ci ba tare da alhajin ba, ba tare da tunanin komai ba, Sumayya ta saki jiki ta cika cikinta da abincin nan. Ta ɗauki ruwa ta kora da shi, ta nufi ɗakinta sakamakon baccin da ta je na fusgarta. Ta kwashe aƙalla awa 2 tana bacci kafin wani irin azababban ciwon mara ya tayar da ita. A gigice ta miƙe zaune tana mai dafe cikinta, sunan Allah ta kira, tare da laliban wayarta. Sai dai kafin hannunta ya ƙarasa kan wayar, azabar ciwon da ke cinta babu shiri ya sa ta faɗo daga saman gadon, numfashinta ke ƙoƙarin ɗaukewa. Ga wani irin duhu da idanuwanta ke hango mata. Wani abu mai matuƙar zafi ta ji ya fara bi mata ƙafa. Duk da dishi-dishin da take hango komai, hakan bai hana ta gane jini ne ke bin ƙafafunta ba. Lokaci ɗaya ji da ganinta suka ɗauke cak. Alhaji Bashir kuwa saka ƙafarsa da zai yi a cikin gidan da faɗuwar gaba ta zo masa. Da sauri ya shiga falon, sai dai wayan babu kowa a ciki. Da sauri ya buɗe bedroom ɗinsu. Tamkar an sara masa guduma a tsakiyar kai, ji yayi duniyar komai ya tsaya masa. Hoton da idaniyarsa ta aika wa kwakwalwarsa ne ke ƙoƙarin tantance gizo ne ko kuma mafarki ne yake yi daga tsaye. Lokaci ɗaya komai ya dawo masa da ƙarfi tamkar saukar ruwan sama. A gigice fara girgiza ta tare da kiran sunanta da ƙarfin gaske. Cikin tashin hankali ya riƙo tsintsiyar hannunta, ji yayi har lokacin tana harbawa. A rikice ya ɗauke ta, ba su zame ko ina ba sai asibitin da suke ganin likita. Su kansu ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba lokacin da suka yi arba da Sumayya. Likitoci ne akan ta sun fi ƙwara uku. Babban abin da ke ba su mamaki shine lokacin haihuwarta bai yi ba. To menene ya tayar mata da naƙuda haka? Ganin in ba su yi sauri ba, za su iya rasa uwar ko kuma ɗan. Kai in ma ta zo da tsautsayi za a iya rasa uwar da ɗan duka. Kiran gaggawa suka yi wa Alhaji Bashir, ba su ɓoye masa komai ba, suka sanar da shi dole ne a yi mata aiki. Bai yi musu ba domin baya so ya rasa Sumayya, ko nawa ne zai iya kashewa akan lafiyarta. Cikin ikon Allah an yi tiyata an fito mata da zan kaɗai ɗanɗa mai kama da ita. Sai dai dole suka saka shi a cikin kwalba sakamakon bai ƙarasa wasu daga cikin kwanakinsa ba. Shi da Alhaji Bashir tunda aka ce an gama aikin an kai Sumayya ɗakin hutu, bai ɗaga ƙafa daga ɗakin ba, riƙe yake da hannunta yana jiran lokacin da za ta farka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.